Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da zamu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya yi jawabinsa na zagayowar ranar samun 'yancin Najeriya na ƙarshe. Kana kuma za ku ji cewa 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayinsu kan cikar ƙasa shekara 62 da samun 'yanci. Har wa yau za ku ji cewa Tinubu ya naɗa uwar gidan shugaba Buhari matsayin jagorar mata a kamfe ɗinsa. A labarin ƙetare kuma za ku ji cewa sojoji sun sake yin juyin mulki a Burkina Faso. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Gusau ya zama sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi a ranar da Najeriya ke cika shekara 60 da samun 'yancin kai. Wannan ne jawabin shugaba Buhari na ƙarshe a irin wannan rana ta samun 'yancin kai a matsayinsa na shugaban Najeriya, ganin cewa zai sauka a shekarar 2023. Ciki kuwa abubuwan da ya yi magana a kai a yayin jawabin har da batun gudanar da sahihin zaɓe mai inganci a zaɓen da ke tahowa na shekarar 2023. Haɓaka tattalin arziki, yaƙi da cin hanci da inganta tsaro, inganta harkar noma, yajin aikin ASUU da kuma kiwon lafiya. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya shawarci al'ummar ƙasa da su zama masu ƙwarin gwiwa da kyakkyawan fata duk da matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Najeriya, in ji shi, za ta ci gaba da kasancewa dunƙulalliyar ƙasa. Janar Babangida na wannan jawabi lokacin zantawa da manema labarai a Minna kafin bikin cikar Najeriya shekara 62 da samun 'yancin kai. Ganin haka, Janar Babangida ya ce akwai buƙatar kowa ya ƙara himma, ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatoci daban-daban a Najeriya wajen ganin ƙasar na ci gaba da zama dunƙulalliya, ya kuma yi kira don samun ƙarin nasarori. Ya ce burinsa shine ya ga Najeriya ta zama ƙasa mai ƙarfi da yalwar arziki da haɗin kai ta yanda zaman lafiya zai zarce komai. Yayin da Najeriya ke cika shekaru 62 da samun 'yancin kai, wasu 'yan ƙasa na cewa ba su san bikin ya zo ba, duk da cewa wasu na sukar ƙasar nan bisa la'akari da yanda al'amura ke ci gaba da taɓarɓarewa. Misali rashin tsaro da tsadar rayuwa. Wasu sun ce an samu ci gaba ta fuskar inganta rayuwar mata. A shekarar 1960 ne dai Najeriya ta sami 'yancin nata daga Birtaniya. Sai dai da dama daga cikin matasa na cewa ba su gani a ƙasa ba, kasancewar babu wani abu na inganta rayuwarsu da ke faruwa a ƙasar nan mai yawan jama'a kusan miliyan 218 a ganin su. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar nan ke tunkarar babban zaɓen da ke zuwa na shekarar 2023. Tun bayan samun 'yancin kai dai, Najeriya ta yi shugabanni 11, inda shida daga ciki suka kasance sojoji sannan biyar daga ciki suka kasance farar hula. Najeriya ta kasance mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka, amma wanda kuma wasu ke yi wa kallon tana ɗaya daga cikin mafiya koma baya a nahiyar bisa la'akari da arzikin da Allah ya huwace mata. Matsalar rashawa da cin hanci ne dai babban ƙalubalen da ke ƙasar nan wanda ƙasar ke fuskanta, al'amarin da ya haifar da kusan dukkanin matsalolin da ƙasar nan ke fama da su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da baiwa gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno lambar girmamawa ta ƙasa, wato ta CON, Commander of the Order of the Niger. Wata sanarwa da Malam Isa Gusau, mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, ya fitar ta ambato ministan ayyuka na musamman da harkokin tsakanin gwamnatoci, Sanata George Akume, na yi wa Farfesa Umara Zulum wannan albishirin. Ministan ya ce sai ranar Talata 11 ga watan Oktoba za a yi bikin bada lambar girmamawan ta ƙasa a Abuja. A bara ma shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya baiwa gwamna Zulum lambar karramawa ta ƙasar ta The Grand Officer the Order.
A ranar Asabar jam'iyya mai mulki a Najeriya ta APC ta sanar da naɗa matar shugaban ƙasa Aisha Buhari a matsayin wanda za ta jagoranci mata a kamfe ɗin jam'iyyar na shekarar 2023. Kwamiti mai taken tawagar mata masu kamfe ɗin Tinubu/Shettima. Ana sa ran uwar gidan shugaban ƙasa ita ce za ta zama shugaban wannan tawagar. Sauran waɗanda za su taka rawa a tawagar sun haɗa da Sanata Oluremi Tinubu, sanata mai wakiltar Lagos ta tsakiya a zauren majalisar dattawa a wa'adi na uku a majalisar dattawa kuma tsohuwar uwar gidan tsohon gwamnan jihar Lagos, Nana Shettima, tsohuwar uwar gidan gwamnan jihar Borno kuma uwar gidan ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar jam'iyyar APC. Tawagar dai za su yi aiki ne a matsayin shugaba da mataimakin shugabannin tawagar kamfe a ɓangaren mata. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwar da Rinsola Abiola, diyar marigayi Chief Mako Abiola kuma jigo a jam'iyyar APC ta fitar, wanda ita ma memba ce a cikin kwamitin yaɗa labarai na gudunmawar tawagar. Asabe Vitila Bashir, tsohuwar 'yar majalisar wakilai daga Borno, za ta kasance babbar mai kula da tawagar, yayin da Lauretta Onochie, wata fitacciya a jam'iyyar APC kuma babbar mai taimakawa fadar shugaban ƙasa, za ta dafa mata. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa sojoji a Burkina Faso sun hamɓarar da shugaban gwamnatin sojan ƙasar, Laftanar Kanal Paul Henri Damiba, a ranar Juma'a bayan ya hau mulki a watan Janairu da ya gabata. Wata sanarwar da sojojin suka karanta ta kafar talabijin ɗin ƙasar ta ce an rufe dukkan iyakokin ƙasar na ƙasa da ƙasa daga daren ranar Juma'a. Hakan nan sun dakatar da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma rusa gwamnati mai ci. A watan Janairu ne Kanar Damiba ya hau mulki bayan ya jagoranci juyin mulkin. Tun da farar safiyar Juma'a aka ji ƙarar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma shalkwatar sojojin juyin mulki, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato shaidu suna cewa sojojin sun tare manyan hanyoyin da suke birnin babban ƙasar wato Ouagadougou. An jibge dakarun tsaro a manyan hanyoyin da ke yankin da fadar shugaban ƙasar da helikwaftar sojojin suke. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Alhaji Ibrahim Gusau ya lashe zaɓen zama sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya domin maye gurbin Amaju Pinnick wanda ya kammala wa'adin mulkinsa na shekaru 10. Gusau ya kaɗa Peter Said Indane lokacin da aka je zagaye na biyu na kaɗa ƙuri'u a wajen taron da hukumar ta gudanar a birnin Benin, inda ya samu ƙuri'u 40 saɓanin guda ɗaya tilo da Inda ya samu. Bayanai sun ce 'yan takara irin su Seyi Akinwumi da Shehu Dikko da kuma Abba Yola sun janye daga takarar bayan zagaye na farko na ƙuri'un da aka kaɗa. Gusau, wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa wajen jagorancin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daban-daban, zai fuskanci ƙalubale sosai wajen dawo da kimar ƙwallon ƙafar Najeriya, musamman ganin yadda ƙasar nan ba za ta samu damar zuwa gasar cin kofin duniyan da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa a ƙasar Qatar ba. To wannan rahotannin na wasanni kuma shi ya kawo ƙarshen labarin na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu dukka at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.